Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sadiya kenan. Sadiya, na fahimce ki, duk fi'ilin nan nawa kin fi ni. Gaskiya Sadiya, mijin da zai aure ki zai sha na ni. To, gaskiya ne.
Anti Binta kenan. Ai ni mijin da zan aura za ku sha mamaki. Don kuwa mijin da zan aura sai ya kasance full option ne.
To wai Sadiya, wai shi menene full option ɗin nan, menene shi?
Baki san full option ba? Ai full option yana nufin mutumin da mai gida, mai mota, sannan kuma ya kasance bai da uwa bai da mata.
Ai a rayuwa mutum ya addu'a Allah ya bashi miji nagari wanda zai so shi tsakani da Allah ba don wani abu ba. Amma wallahi abun duniya mai karewa ne.
Ni kin san me Sadiya? A full option ɗin ma ina son hamshakin ɗan kasuwa ko babban ma'aikacin gwamnati Wanda zai ƙara da 00 a fantama. Saboda ba na son ƙarami, irin ƙaramin yaro nake nufi wanda baya da komai, babba nake so. Saboda a harkata ba na son tsoho. Ban mu kashe ƙanwata.
Oh!
Shi nake buƙata.
Sannan kuma mai mota.
Ai kana da kuɗi akwai mota ƙanwata.
Kina naku Allah yana nashi.
Ja ruwa kin ji?
Bashir, lafiya lau wallahi, lafiya su.
Ya gida, ya su mama. A to, a Binta, abin da nake so da ke kuma abin da nake so in gaya miki. Kin ga yanzu mun ɗau tsawon wajen wata 6 muna soyayya da ke, to ya kamata iyayenki su sani, iyayena su sani don a san abin da ake ciki ko?
Haba Bashir, har wani matsayi ne da kan da zan sanar da kai a gidanmu? Bashir, kai ka fi kowa sanin test ɗina. Kai fa ba test ɗina ba ne, ba fa mijin aure na ne kai ba. Yau idan mijin aure ya fito min zan yi aure, soyayya ta da kai kuwa ta yi stopping.
Kina nufin cewa kin yaudare ni kenan?
Bashir kenan, ai babu yaudara, babu cuta, babu cutarwa. Ai ko fito wannan da nake zo ina in tsaya in nan, kai ka mori kuɗinka.
Babban magana. Mun ɗau tsawon lokaci muna soyayya da ke. Kin ɓata mun lokaci, kina nufin kin cuce ni, kin ci amana ta kenan, mayaudariya abin da kike nufi kenan ko?
Bashir kenan. To bari ka ji. Ni ba zan iya auren ka ba. Wannan ma kawai ina sauraron ka ne saboda albashin kai na da ɗan tsoka kana kawo returns. Amma kai ka san ni ba level ɗinka ba ne.
To ai ni ba haka nake nufi ba. Hmm? Ba damuwa. Allah ya baki sa'a ko? Ni zan tafi.
Tafiya za ka yi?
A to me zan yi? Ai kin riga kin gama maganar ki ko?
Shikenan Bashir, sai an jima.
Mu jima da yawa ko?
Aba Ummi, kin san fa ina son ki. Kin san na san ki. Kin san iyayena na san naki. Ina son ki da aure Ummi, ya kike min haka ne wai? Eh?
To yanzu ban da abun katiji, aure fa ba tatsuniya ba ne. Kuma duk macen da ta san kanta, ta san darajanta, ta fi son ta samu namiji kamili, mai ilimin addini, mai ilimin boko, wanda yake da sana'a yi. Kai kuwa baka da sana'a. Tun da na tashi anguwan nan babu abun da na san ka da shi illa caca. Kai kuwa ka san sunan da aka sa maka a wurin 'yan caca kuwa? Kartagi uban 'yan caca. Ta ya zan aure ka?
To ni idan kina so na Ummi men caca sai na daina karatun nan da kike magana, sai na koma makaranta allo. In fara tun daga allo an baki wazal. Tantani wallahi ɗauka zan.
To gaskiya bari in gaya maka. Tirran gini, tirran zane. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba, bari in gaya maka. Wai bari ma in tambaye ka.
Ɗaki.
Shi farallan alwalan guda nawa ne? Da farallan sallan guda nawa ne?
Dan alwala 74 ne na gaya miki haka, ai ba laifi ne ba. So kuma shi ɗan ƙauye ne nake gaya miki, ba ruwansa da wannan. Kin gane? Idan ya tashi zai kama tsoho, kin gane, ya kama yaro kawai.
To ai shikenan sai kai a ni ba zan iya auren ka, matsa ka bani hanya wuce.
Auren ki fa kawai ne nake so. Wallahi Ummi ba zan daina son ki ba, kuma na kuma gaya miki. Kai kuma auren nan ne Allah da siya ni. Ni ango ki amarya kawai.
Ni fa gaskiya na gaji da wayon nan naka. Kullum kullum zance ɗaya, babu wani canji. Gaskiya ni kaga babu inda zan je.
Haba Sadiya ta, ki kwantar da hankalinki. Kin san yanzu wata yayi nisa, babu kuɗi a hannuna. Amma ƙarshen satin nan insha Allah zan ɗauki adashina Idan na ɗauki wannan adashin ba kuɗin zan baki ba ma, zan zo in ɗauke ki mu shiga kasuwa. Ki zaɓi dukkan abin da kike so. To ya yamma za mu haɗu a can kafin?
Ni gaskiya babu inda zan je sai ka cike min wannan 4,000 da na buƙata daga gare ka.
In dai 4,000 ne gashi.
To Sa'idawa, ni ma abin da kika yi wa Anti Bintan shi zaki mu?
Haba Sadiya, ya kike gaya mu wannan zancen? Ni fa yayarki ce. Kuma wallahi abin da kike yi nan ba shi da kyau Sadiya. Amma Allah ya shirye ki.
Kanki ake ji. Yanzu kai wani 4,000 ne ba wani ƙari.
Iya abin da ya rage kenan. To yaya za ki same ni a can ɗin?
Sai dai ka je ma yi waya.
Yan albarka. Na'ima,
Na'am Umma.
gyare-gyare kike yi ne a cikin kicin ɗin?
Eh wallahi Umma.
Sannun ku da ƙoƙari.
Yawwa Umma.
Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji muku albarka, Allah raya muku.
Amin Umma. Amin ya Allah.
Yawwa, wani hanzari ba gudu ba.
To Umma.
Akwai daman maganar da nake so na yi da ku. Musamman ma ke Na'ima. Kin ga banda samarin banza. Kar mutum ya zo yana wucewa a mota ya tsaida ku ya ce ku zo ku je. Banda samarin banza. Banda samarin banza.
To Umma.
Ke ma kina ji? Yawwa, ki koyi da halin ƙawarki Ummi. Kin ga ita daga makaranta sai gida. Daga ta fito Islamiyya ta tafi gida. Kina ji na? Kun dai ɗauka ko?
Insha Allah.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amin Umma. Amin amin. Sai a taya mu da addu'a.
Sannu.
Allah ya ƙara shirya mu.
A addu'a insha Allahu muna yi. Insha Allahu kuma zan ƙara Allah ya raya.
To mun gode.
Je ki ci gaba da aikace aikacen ki.
To Umma mun gode.
Ke ma ci gaba da yake.
Yau fa Umma dawar ta yi nama domin Alhaji Usman ya min kyakkyawar gani.
Allah Sadiya.
Wallahi.
Ai shi yasa Sadiya nake alfahari da ke a rayuwa. Kin ga yanzu a cikin satin nan kin kawo min kuɗi ya fi 60,000. Ai haihuwa ta yi rana. Binta ke kuma fa?
Umma kenan. Ai kin san ni bana harkan cash.
Assalamu alaikum.
Sai dai banki.
Amu alaihi salam.
Umma. Wayyo Allah rana.
Ina jin ki.
Umma kin san me? A yanzu haka ina da kuɗi a account ɗina sama da 150,000. Ko kuma in kike sa.
Binta Binta. Ai bari kina ji ko? Ki bar wannan kuɗin. Saboda yanzu ba ni da buƙatar kuɗi. Idan ina da buƙatar kuɗi zan ce ki kawo mini. To, ke kuma fa?
Shikenan Umma.
Ya haƙuri Umma, yau ban dawo da wuri ba. Ustaz ne ya shiga ya mana lecture sannan kuma ya biya mana karatun Alƙur'ani mai girma. Yanzu ke anti kina da 150,000 amma ki bani ₦150 in sai hadisi kika ƙi.
Ke na nema wa kuɗin? Ko na nemi kuɗi na tara su a banki saboda idan kina da buƙata in baki ki je ki sayi hadisi arba'una. To ba wannan ne yasa na nemi kuɗin ba, ki je ki samu can Ustaz ya saya miki.
To ni da nake mace ba sana'a nake ba, ina zan samu.
Ke, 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 dakata. Me za ki ci wani ba sana'a kike ba? Za ki ɗauko mutane su ba nema suke yi ba?
Bari in shiga daga cikin
Ke me zai hana ba za ki nema ba? Za ki je ki sallah ko? Daga malam masallaci ko?
Eh, sallah zan. Kira sallah ba Umma, ban ga kin yi sallah ba.
Umma,
To ba zan yi ba idan ke nake yi, jika mujaddadi.
Umma, Umma, wai anya wannan jininmu ne kuwa?
Na? Kuma kika faɗa haka ai sai ki sani a cikin wani hali saboda Allah ji uwa ku ɗaya uba ɗaya. Mijina ƙwaya ɗaya ne in gaya miki. Shi kenan babanku.
Amma ita dai halinta daban.
Halinta ni ban san ni dai ina kyauta zaton wannan da kike ganin ta, wannan da kike ganin ta, ɗaukar ta zan yi can can nake gaya miki. Wallahi tallahi zai sa ta da Libabatu Madaki.
Na mun huta.
Amma a gida kika haihu ko asibiti Umma?
Na?
A asibiti ka haihu ko?
A can na haihu. Kin san abin ne sai a hankali.
Masanya aka yi.
Allah.
Ina dai ganin.
Ina nuna damuwa da kulawa daga gare ki, amma daga gare ki ba na samun haka. Ya kamata ni da ke mun tsaya mu yi soyayya ta wayewa ba ta gidadanci ba.
To.
Wace irin soyayya ce kuma ta wayewa?
Ya kike irin wannan magana kamar ba wayayya ba? Ina ƙoƙari na ga na kyautata miki, na faranta miki, na samu kulawa daga gare ki. Ni kuma zan iya yin bakin iyayena a kanki don ni ma na ga na faranta miki. Why not? Ba na samun haka daga gare ki.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Saboda abu ba a yi min wannan tarbiyyar ba.
Mu ma muna da tarbiyya, duk irin wacce kike tunanin kina da ita muna da ita. Sai dai kin san shi ɗan adam ajizi ne. Zai iya daidai, zai iya akasin haka. Amma gaskiya ni in ba zan samu abin da nake tunani daga gare ki ba, ban ga amfanin ɓata lokacina a kanki ba.
To gaskiya ni ba zan iya ba. Saboda haka sai an jima.
Kin haƙura da ni kenan?
To me amfanin zama da kai? Eh? Me riba ta dan na zauna da kai?
A'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya Bashir, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya lau.
Ya karatu kuma?
Alhamdulillah.
Gaskiya ko kina ƙoƙari, ga ki da hazaƙa da ƙoƙari sosai.
Na gode.
Gaskiya inda za a ce yayarki ita take da ƙoƙarinki da hazaƙa haka, ai da ba ƙaramin dace aka yi ba wallahi.
Allah sarki, to ai ya Bashir shawara zaka bata. Sai kaga ita ma ta ji ta ɗauka ɗin.
To ita shawara ba tana zuwa gun da za a yi amfani da ita ba, ai ko an gaya mata ba ji za ta yi ba. Eh?
Haka ne to.
To kin gani?
Allah ya zama gatan mu ya rufa mana asiri.
Amin amin ƙanwata. Kun ga wannan ko? Eh, ki an sai littattafai ki ƙara.
Hawa ya Bashir, bashi mana.
A Allah ko.
To na
Me haka?
Eh?
Ke tsaya. Ya na ga kana ba Ummi kuɗi.
To kin zo kina buɗe ido, wannan akun da zai shiga tsakanin yaya da ƙanwa ne, eh Ummi? Eh?
Sai mai tafi.
Na ba ta ne na ce ta sai littattafai saboda ta ƙara samun wani.
Ka sai littattafai Bashir?
Hmm?
Ko dai so kake ka sauya sheƙa ne?
Ummi shiga cikin gida ko?
To na gode ya Bashir.
Yawwa to. Yawwa na gode ko? A ci gaba da sa ma addu'a da Allah.
Insha Allah.
Yawwa. Yawwa.
Bashir. Amma Ummi ƙanwata ce, ko dai kana so ka sauya sheƙa ne?
Ah, to wallahi ne da Ummi za ta so ni. Kin ji na ce miki wallahi da na sauya sheƙa daga kanki na koma kanta saboda ta fi ki tunani da sanin ya kamata.
Ban uba, akan Ummin kai ka isa ka soya ka so ƙanwa? Wallahi sai dai a biyu babu.
Allah ya kai mu lokacin mu dai Allah ya nuna mana taɗin da za mu yi aure kawai.
Bashir?
Hmm?
Ke?
Umma, dama na ce dan Allah ki bani ajiyar nan da na baki mana, zan je in sayi manya-manyan littattafai.
Na.
Kin ga dai kuɗin nan kyauta aka bani, an ce in je in sayi littattafai.
Wani kuɗi?
Wanda ya Bashir ya bani ce in je in sayi littattafai, kuma wata mai kamawa ne za a fara jaraba.
Allah ya taimaka. Yanzu tsaya. Saurayinki ne ba da kuɗin ko kuma Bashir ne saurayin Binta ya ba da kuɗi?
Ya Bashir ne ya ce in je in sayi littafi.
Yawwa, ki je ki sayi littafi ko kuma saurayin Binta ne ko? To shine dan saurayin Binta ya ɗauki kuɗi ya baki, kin kawo mani na karɓa. Shine kika zo kike min bita da ƙulli dukan kabarin kishiya ko? To ba zan bayar ba. Tunda ke dai ba za ki je ki nema ba, sai dai wani in ya nemo ya kawo miki ko? Wato shine akan kin kawo min kuɗi za ki min bita da ƙulli dukan kabarin kishiya ko? To ba zai yiwu ba.
Wannan ma ai cin amana ne, ta ya za a yi ta je gun saurayin Anti Binta ta ce wai ya bata kuɗi?
Gaya mata dai ta ji. Sha sha sha.
Ni fa bani ya ce in sayi littattafai fa, ba wai wani abu ba ne ba.
To da ya baki din ya ce ki sai littattafan shine suka zo kika yau.
Umma ƙyale ta ke. Ina kuɗin da Bashir ya baki? Suna ina?
Haba anti, kuɗin fa ba waje na wai yana wajen Umma fa, ni ma tambayan ta nake in je in sayi littafi kuma kin zo kin riƙe ni haka.
Munafuka kawai.
Saka ta Binta, saka ta rabu da ita.
Umma, wannan yarinyar wallahi sai na gyara mata zama, kuma bari in gaya miki daga yau. Idan kin ga Bashir a ƙofar gidan nan kin kuma za gurin shi yayi ina wuni, sai na yi maganin ki.
To ai anti, saboda ke ne fa ban kuɗin.
Da Allah can, saboda ai tare na sami kwatsi a gurin.
Saboda ita. Yiwa ai ba wani abin take zuwa take yi ba. Idan ta dawo daga makaranta take tsayawa. Roƙo take yi. Yadda kika san jika maroƙa haka take. To ni in gaya miki ni nan mahaifina ba maroƙi ba ne ba. Amma ban san ba daga dangin babanki ko su ne maroƙa. Za ki tafi ko sai na doke ki tukunna. Sha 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 mara zuciya.
Wannan Umma, wannan yarinyar gaske Umma ni ta ishe mu a gidan nan. Sai wannan suka ƙwace mutane samari.
Yo ke Binta.
In gaya miki wata magana. Ana zancen masu zuciya ne za ki riƙa saka wannan.
Ki hana ta zuwa islamiyyar nan Umma. Kullum mu dinga kulle ta a gidan nan.
A'a, Islamiyya ba zan hana ta ba, ta je Islamiyya ba zan hana ta ba, amma duk mutumin da kuka yi baƙi ya ɗauki wani abu ya bata zan ƙoƙari. Tunda ita bata da zuciyar da za ta nemo, sai dai wani ya je ya nema ko ta zo ta karɓa, ita maciji ba ta da ramin kanta sai dai an yi ta shiga.
Shikenan. Umma, amma
Kawai dai in mun yi baki ake hana ta fita. Gaskiya.
kina da gaskiya ƙanwata.
Gaskiya.
Umma ni kin san mai islamiyyar nan ma idan ta je ta dawo sai ta tarar da mu a waje sai ta tsaya. Yaya Bashir ina wuni? Kyake jikinsa.
To duk sanda ke ga haka, ki kwaɗa mata mari.
Shikenan Umma. Kamar jin ƙara mata wani ko ƙyale ta.
Rabu da ita, ki ƙyale ta, wannan bakin cikin ma ya ishe ta. Rabu da ita. Ku tafi ɗakin, ku je ku zauna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba ba ta nan ne?
A'a.
A'a. Baba.
Na'am, sanda zuwa.
Yawa sannu baba.
Ummi, sanda zuwa.
Na'am. Ina kwana?
Ina gajiya?
An tashi lafiya.
Ya gidan?
Alhamdulillah.
Ya su Hajiya?
Wallahi suna nan.
Sanda zuwa. To mu shiga daga ciki ma.
Dama. A'a wallahi babu sauri nake zan tafi makaranta. Karin makara a wurin Islamiyya.
A nan waje za mu zauna, Ummi?
Eh wallahi. Dama na ji kina kira na shi yasa na ce to bari in biya kafin in je makaranta. In ji ko lafiya?
Eh, tabbas. Wato kin san abin da yake akwai?
Mm.
Akwai wani ɗan uwana ne da ya ganki, ya ce yana son ki, ya ganki tare da ƙawarki.
Mm.
Sai ya zo ya mata magana, ita ko ta zo ta gaya min. Na ce to insha Allahu zan miki magana.
Allah sarki. To.
Kin ji dalili kenan.
To umma kin san dai wannan magana dai maganan manya ce. Bata shafe ni ba amma da ke ma kin san halina ko ni wace ce. Kuma na tabbata na san kin san halinsa shi ma. Idan mutumin kirki ne to kin ga sai ku yi magana da Hajiya amma ba da ni ba.
To, shikenan. Na zo na same ta a gida, in zo na samu babar taku a gida sai mu yi magana da ita.
To shikenan umma. Na gode sosai bari in wuce.
Insha Allah. Allah ya tsare ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah sarki, ka ji ƴar gari. To, Allah muku albarka ƴaƴana. Salamu alaikum. Bismillah. Ina mutan gida suka shiga ne oho.
Amin alaikum salam.
A'a, Hajjaju ashe dai ana ciki.
Rabi, san da zuwa.
Na'am. Yawwa.
Bari ɗauko shimfiɗa.
Ehem.
Lale lale.
Masha Allah. Ko ta ina.
A'a, yanzu kike tafe?
Wallahi ai tun ɗazu nake tunanin na taho. Na ce bari dai in bari ranar nan ya ɗan sarara tukunna kafin nan.
Oh, ikon Allah.
Bismillahi Rahman.
Wallahi ko ai ana rana ne garin.
Na wuni, na gajiya.
Ina wuni Rabi? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau, ya yara.
Ku dai ba kwa ziyara in dai mutum bai zo ba.
To, Rabi abin ne ai sai a hankali kin sani.
Gaskiya kuma da wannan dan wannan.
To, ya za a yi?
Ha, ina ta so na zo mu tattauna.
Lafiya?
Wallahi wani ɗan uwana ne kin ga ƴar wajenki.
To, wacce daga ciki?
Ma'ana Ummi, ya ce yana so. Ummi ya gani, ya gani ya yaba ya ce yana so. Ai harkar arziki ce.
To,
To, da yake kwanaki na kira ta ma dai mun yi magana da ita amma ta ce min lallai sai na same ki.
eh wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Lalle ta yi kyan kai kam.
Alhamdulillah.
Gaskiya kam. To yanzu abin da nake so da ke Rabi, ki gaya masa cewar Ummi bata isa aure ba, amma ga Binta tana nan.
Eh.
Kin gani yanzu ba zan kau da ƙarama ba, ina ganin babba a gabana ko ba haka ba, gwaran kau da babbar sannan kuma in koma kan ƙarama ko?
A'a, Hajiya, abin da idonsa ya gani yana so, ai shi zai yi magana a kai. Ya za a yi ga abin da yake so sannan kuma a ɗauka a wata canza masa da wata yar Ummi? Haba.
To wake tsaya tukunan tambaye ki Rabi. Wai tashin hankali ne ya kawo ki ko kuma zancen arziki ne ya kawo ki?
A'a, Jaju.
Yawwa.
Ba tashin hankali ba ne.
To saboda Allah ki gaya masa cewar gabanta ita ce babbar budurwa amma Ummi bata isa aure ba, nawa take ummin? Amma gabanta in yana so izo i komai ke ni zan ma za ta yi wanka ma ta yi kwalliya ma sai in tura miki ita ya gani ko?
Ba matsala.
Yawwa.
In Insha Allah kuma zan sanar da shi.
Yawwa, to na gode, madalla.
Insha Allah.
Yawwa. Amma To za ki tafi?
Zan wuce. Zan tafi.
To shi kenan, zan turo ta ma. Za ta kwalliya mata zo sai ya kare mata kallo.
A'a, ba ma sai kin turo ta ba ma.
Wallahi. Aya da kin san ta ba?
Ba sai kin turo ta ba.
Ki gaida gida. Na gode, madalla. Kalmar tarbiyyar matan nan. Ina kyautata ma Bintan fa ya gani, amma saboda tsabar tsurku irin nata wani waiwaiwa Ummi. To ni na haife ta a ciki na, ita ma Umma ai bakin ta nake ba. To Bintan za a bashi.
Ya Bashir. Ina wuni?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Na zuwa. Ke fa na hango fa da zan wuce. Daman gidanku zan je, ke na hango na gani. Shi yasa na ce gwara in tsaya in sada zumunci sosai sosai.
To lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya Bashir, idan ba za ka damu ba ina son faɗa maka wata magana. Kaga yanda kake nuna kulawa da ni, gaskiya mun fara samun problem ni da sister ɗina akan ka. Dan Allah ka yi haƙuri. Saboda baka ga abin da mata yi min ba ranar ba da ka bani wannan kuɗi.
Ai baki sani ba, babu abin da zai raba tsakanin aure da zumunci saboda kowanne matsayinsa daban ne, ko ba gaskiya ba? Eh, kuma maganar biki baya hana na magajiya da menene Hausa suke cewa?
Bikin magaji
baya hana na yawwa, bikin magaji baya hana na magajiya ko? Eh.
Haka ne. Ko da yake na fahimci ita ya Binta ba son ka take tsakani da Allah ba. Kai ne kake son ta. Amma wallahi baka ga ranar da maka ta shigo gida ta zazzage ni har duka take so ta yi maka wannan abin nan da kai. Kawai kai haƙuri, idan ka ganni mu tsaya mu gaisa, ina wuni ina gajiya, shikenan.
To ai na riga na sani tun da daɗewa, na riga na sani ni ba kuɗi ba ne matsalata ko kaɗan. Kuma zuwa da nake gurin ta ƙarya na mata, na ce mata ni ƙaramin akanta ne. Kawai ni burina Allah ya bani mace kamar ki, mai addini, mai tsoron Allah irin ki. Amma bata san ko ni waye ba tunda ƙarya na mata. Ni babba ne a Ministry of Health nake aiki, ni babba ne a waje.
Ya Bashir, ba son ka ne ba na yi ba. Wallahi idan ka ga wutar da ta kunnu a gidanmu ko za ka yi mamaki. Wallahi sista ɗina sai da ta sa babata ta tsane ni, ta ɗora mun tsana a gidan nan, babu wanda ta tsana kamar ni. Magana mai kyau ba ta ma. Ka yi haƙuri ya Bashir, don Allah.
To wannan duk kar ki ɗauke shi a matsayin komai ko wani damuwa, akwai lokaci, ko ba gaskiya ba?
Yanzu ma bana son ta gani ne da kai, ka yi haƙuri da Allah zan wuce.
Ni da nake so mu je in rage miki hanya.
Na gode, a wallahi na gode, na gode sosai.
Ba za dai ki shiga.
A'a, na gode.
Ba irin neman da ban hukunta ɗinki ba ban same ki ba, kin watsar da ni kin samu wanda ya fi ni ko?
To ya za in ka san zaka neme ni, ai zaka san inda nake. Ni da na ji labari an ce ƙananan yara kake nema.
Wa?
Yanzu na ji labarin an ce kana neman wata yarinya kuma duk gari ba wanda bai san halinta ba.
Wa ya gaya miki?
A gari na ji, zancen duniya yana ɓuya ne?
To ni duk duniya ban da munafiki sama da mutum ɗaya, Alebawa. Ki haƙuri za.
Ba ruwan wani ale ba. Ni dai ba inda aka je muna tare da kai kuma akwai maganganu masu muhimmanci da zan yi.
Kin san wani abu? Zan kiran ki. Shit, wallahi.
Ok, ka hango yan matan naka ke shine zaka tafi. To wallahi ba inda zaka je. In dai ka bar nan gurin sai na yaga maka rigar jikin, gwanda ka tsaya mai magana.
Ya ga min riga.
Gwarai kuwa. Ko kana shakka ne? Ya zaka gaya min irin wannan maganar? In ban yayyaga maka riga ba ka ce in tafi a tsaye, ya kana min irin haka?
Wannan ba Lamun ba ne ba.
To waye in ba shi ba?
Yanzu kuma da wannan yarinyar ya koma wanda kowa ya santa a unguwan nan.
Mantawa ne fa kawai ban gaya miki ba. Aikin gaya miki wata magana da ya gaya miki. Ke zan mu je gida zan ba ki labari.
To Allah ya sauke.
Ki ni za ki nuna tashanci sake ni ko ba kya ji?
A
To na fi ki tashanci, sakan mun kake zuba min da mutunci a
ba zan caka ba ni kuma yarinya in ta isa ta zo nan, idan ba sai na farfasa mata baki ta zo nan. Gwanda ka tsaya mai magana, abin da yasa na kira ka magana ce mai muhimmanci, ka tsaya mai. To ya magana auren mu?
dawa awa.
Hmm?
In kin ji mutane da Allah gafara da Allah, wai zai aure ki? Ki ƙara gaba kawai ki ji.
Ba inda zan je. In ka ga na tafi to sai na mu tafi gidanmu mu hira a can.
Amma ba inda zaka je. Okay, saboda ka gama da ni shine kake so ka koma gurin wani, saboda kai ka zama ɗan raina hankali. To wallahi aure ni da kai mutu ka raba, amma fito filin gaya maka.
Ni yanzu mata aure nake nema.
Okay, to ni me ban da shi? Ɗan rainin hankali kenan, saboda ni ka gama da ni shine yanzu ka hango wata zaka tafi gurinta. To ba inda zaka je, ina ta aure zaka yi.
Aure zan yi. To mun yi magana, mun taɓa magana aure da ke?
To ni mun yi da kai. A je a tambayi Hajiya mana.
A wannan yana Allah ya sauke. Na kai ki gun babata na ce ke zan aure. Ko ki ji, za ki samu daidai da ki.
To ba zai yiwu ba wallahi, sai dai mu je kotu.
Ki kai ne magun Daurawa.
Ok, ka gane ne abokina, abin da yake faruwa ba wani abu ba ne. Gaba ɗaya kaina ya ƙulle ya ɗaure kwata-kwata tsakanin yarinyar nan da nake nema, Binta.
Eh,
To ni gaba ɗaya yanzu abubuwan da take min yayi yawa. To fa gaskiya ba zan ɓoye ma ba.
eh.
Akwai wani abu da yake zuciya na, ina kaman zan karkata in koma kan ƙanwarta gaskiya.
To amma kuma abokina, kana ganin cewar in ka bar gurin yaya ka koma a gurin ƙanwar ba zai iya haifar masu da matsala ba a cikin gida ba?
Babu wani matsala a yanda nake lura, saboda ni a rayuwa zaka duba waye zaka iya zama da shi, waye zaka iya tafiyar da al'amuranka zai zauna ba mata mace ce fa wadda zaka aura, kuma da ita zaka zauna har abadan ba a san a rabu.
Haka ne.
Ita ce abokiyar shawararka, ba wai kai wani irin rayuwa ne ba mu yi ba, ina ne ba mu je ba. Eh, duk da dai na san har yanzu kana ɗan taɓa rayuwa, ni ina son in yi aure, ai gaskiya ne.
Gaskiya. Amma kuma ka san cewar ita yayar ita ce daidai kai. Ai ƙanwar in ka ce za ka yi tarayya da ƙanwar kamar kuma wani abu daban ne.
Ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi ne?
Abin da nake nufi, ina so in daidaita abin, in bi kan gaskiya gunda zuciyata ta karkata, saboda ba na so in ba zuciyata wahala. Kai ka sani tun da muke tare da kai, duk abin da zai dame ni gudun sa nake.
Ok, kai yanzu kana so ka nuna man cewar kawai kai shirya ta zo ma maganar ɗan yawon da muke.